Tunƙahon bayi, salawatu ma'a taslim, kamala har da cikar matsayi.
Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri na Gaskiya Dokin Karfe, wanda kuma malam yake mana bayani akan wato shi matsayi na Imam Ali alaihi salam da kuma irin ishkalolin da shi Ibn Taimiyya yake wa waɗannan matsayi na Imam Ali, da kuma amsa da ake ba Ibn Taimiyya da kuma magoya bayan Ibn Taimiyya a wannan lokaci kenan. Hakar makalla, bismillah, mu ɗora daga inda aka tsaya.
To Malam Anas, kamar yadda muka yi magana shine cewa wannan aya ɗin a cikin Suratul Fathi, ƙarshen ita wannan sura ɗin, inda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yake cewa Muhammadun Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad faraj.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Yake cewa wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Yake cewa manzan Allah Muhammad manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ya ce kuma waɗanda suka kasance tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun kasance ne masu tsanani ga kafirai, sannan kuma masu rahama ne, masu tausayi ne tsakaninsu.
Na'am.
Wannan har zuwa inda Allah subhanahu wata'ala daga nan bayan kawo waɗannan magana ya kuma Allah ya ci gaba da bayanin siffofi na waɗannan mutanen da suka kasance da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati, sai ce minhum magfiratan wa ajran azima.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihat, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma waɗannan mutanen da suke ya jero siffofinsu a baya alƙawali, amma waɗannan mutanen mi alladhina amanu, kuma su waɗanda su ne waɗanda suka yi imani na farko, suka yi aiki mai kyau. Su ne bayan waɗancan siffofi ɗin da Allah subhanahu wata'ala ya zano nan, kuma sai yake cewa Allah ya yi alƙawali ga waɗanda suka yi imani, bancin imani suka yi aiki na ƙwarai.
Da aka faɗa. Na gari.
To menene sakamako ko kuma lada da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma waɗannan bayi? Sannan sai yake cewa mi lada ita ce magfiratan wa ajran azima. Allah zai gafarta musu kuma zai ba su lada mai tarin yawa.
Na'am.
Amma suwa Allah subhanahu wa ta'ala ya ma wannan alkawari? Sai yake cewa minhum. Kenan ba duka waɗancan mutanen da suka kasance da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Wato su duk siffofin da Allah ta'ala ya faɗa ba su isa ba ya ce ya gafarta ba, sai ya ce kuma wanda suka yi aiki mai kyau daga cikinsu.
Duk siffofi, na'am, ba su isa ba, ba su isa ba, sai waɗanda suka yi imani, awwalu shart, wanda suka yi imani sannan suka yi aiki na ƙwarai
Daga cikinsu.
daga cikinsu. Wa minhum, mu mun yi imani kamar yadda manya za mu yi bayani kanta. Wannan min ɗin muka ce, wannan min ɗin min ce wacce take tab'idiyya ce, za mu zo mu faɗi dalilinmu nan gaba.
Na'am.
Yake cewa mi to daga cikin waɗannan mutanen da suka yi waɗannan abubuwan, Allah subhanahu wata'ala zai gafarta musu, sannan kuma zai ba su babban lada a cikin tafiya ɗinsu.
Na'am.
Malam Anas, abin da yake da buƙatar mutane su fahimci Alƙur'ani a wannan tafiya ɗin shine cewa a tambayar da za ta zo a ƙwaƙwalen mutane cewa shin imani, wato hudus, ka rigayen mutane, hudus da baƙa, shin tare suke tafiya ko idan mutum ya rigayi kai imani daga farko ba a da buƙatar baƙa'inka, wato wanzuwarka a cikin wannan imani ɗin?
Na'am. Wato kawai a ce mutum ya yi imani shi kenan kawai ya je ya da abin da ya ga dama.
Shikenan. To wannan yana yiwuwa haka ɗin koko da imani da wanzuwar mutum a cikin imanin nan har ya bar duniya shine ma'auni a wurin Allah subhanahu wata'ala, koko kawai da mutum mujarradin mutum ya yi imani?
Har zuwa ƙarshe.
Idan haka ne, su Mu'awiya a zahiri sun bayyana sun imani da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, su Amr bin As sun bayyana sun imani da ma'aiki Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma sun tafi da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Ba su tafi ba.
Imani a zahiri, musulunci da sallamawa da suke manzan Allah a zahiri ta tabbata ƙarya suke yi kafin manzan Allah ɗin da bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya.
Abinda suka yi kenan. Idan Alƙur'ani da kanshi, Malam Anas, zai ba mu ansa ta wannan tafiya ɗin, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana, inda suke magana ita wannan bai'a ta Ridwan.
Na'am.
A cikin wannan dai Suratul Fath ɗin, aya ta 18, Allah subhanahu wa ta'ala me yake cewa? Yace: laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Ko ba haka ba? Sai kuma Allah ya ce: fa anzala sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba.
Qariba.
Tabbas waɗanda suka yi maka bai'a, muminai waɗanda suka yi maka bai'a a ƙarƙashin itaciya wadda ake cewa bai'atul Ridwan, waɗannan mutanen, fa'anzala sakinata alaihim, Allah ya saukar da sakina a kansu. Allah ya saukar da sakina a kansu. Mutane su fahimci wannan aya ɗin. Can Allah subhanahu wata'ala ya ce: laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara.
Tahta shajar.
Nan kuma sai Allah ya zo a cikin ayar da yake cewa fa anzala sakinata alaihim, sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da sakina, natsuwa ga waɗannan wanda suka yi maka bai'an nan.
Baiwa. Na'am.
Amma waɗannan wanda suka yi maka bai'a ɗin nan, dukkan su ne Allah subhanahu wata'ala ya saukar musu da sakina, ko ba dukkan su ba ne? Akwai wasu mutane waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya san khalisan liwajhillah suka yi maka bai'a, ko dukansu ne suka yi maka bai'a khalisan liwajhillah?
Na'am.
Alqur'ani da kanshi yake fassara kanshi. A cikin wannan aya din, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, sai Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim. Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Suwa? Fa'anzala sakinata alaihim. Allah ya san abin da ke cikin zukatansu, su waɗannan wanda suka yi maka bai'a khalisan liwajhillah. Saboda mi? Saboda waccan ayar da take magana Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ta yi bayani kan cewa duka waɗannan mutanen su ne suka yi maka bai'a khalisan liwajhillah, koko ba su ba ne, koko akwai wasu, akwai munafukai cikin su, akwai wane ne, akwai wane ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
A'a, ba da su muke da abin nan al'amari ba. Aya Alƙur'ani ita za ta bayyana mu cewa waccan bai'a din, dukkan waɗannan mutanen Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da al'amarinsu ko ba duka ba.
Ko ba duka ba. Na'am.
Amma nan sai Allah ya magana waɗannan da suka yi maka bai'a, Allah ya san abin da ke zukatansu.
Ke cikin zukatansu. Na'am.
Waɗannan da suka yi maka bai'a khalisan liwajhillah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka musu da sakina.
Na'am.
Wannan kuma mi da yawan wasu suna iya ɗauka cewa ai ku 'yan Shi'a matsala ke gare ku da sahabbai, kowane lokaci sai kun nemi kun ƙirƙiro wani abu wanda yake ya kawo rauni ga tafiyar sahabbai ko wani abu. La maulana, wallahi ba haka ba ne. Addini muka fahimta, Alƙur'ani muka fahimta da littattafan magabata, su ne suke bayani kan abin nan, kan wannan tafiya din.
Ƙwarai kuwa.
Wannan ya ishe ka bayani akan wannan aya din, abin da Ibn Abbas ya yi bayani ko ya tafsiri akan wannan aya din, daidai wannan makta din inda Allah subhanahu wata'ala yake magana fa'alima ma fi qulubihim.
Na'am. To afuwan littafin.
Yau afwan, a cikin littafin Ad-Durrul Manthur fi Tafsir al-Ma'thur na Jalaluddin Suyuti, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am, na'am.
Sanannen littafi a mujalladi na 7, a Darul Fikir su suka buga littafin. A cikin mujalladi na 7, shafi na 500, Malam Anas, 523.
Na'am.
Gashi nan yake cewa wa akhraja Ibn Abi Hatim an Ibn Abbas fi qawlihi fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim. A ƙarƙashin tafsirin wannan wurin, qala innama unzila as-sakina ala man alima minhu alwafa.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya saukar da sakina ga waɗanda ya san za su tabbatar da wannan alƙawalin har su koma ranar alƙiyama.
Na'am. Kaga kenan yanzu ba wanda zai zo ya ce Malam Mustapha Shine wannan fassara da kai.
Ahsantum. Wannan magana ce tawa Ibn Abbas, littafin Suyuti a mujalladi na 7 a shafi na 523 ya kawo.
Ad-Durrul Mansur.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da sakina kadai ga waɗanda wa? Ga waɗanda ya san za su yi sun maka bai'a khalisan liwajhillah ɗaya, sannan kuma za su tabbata bisa wannan alkawali har zuwa ranar alkiyama.
Za su cika alkawari. Na'am, da kyau.
Wannan kenan. Idan muka tafi a cikin wannan dai sura, Suratul Fath ɗin nan, Malam Anas, a aya ta 10 za mu tafi ita ma inda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana.
Na'am.
Saboda mutanen nan sun matsa mamu da cewa bai Allah ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Yanzu dai gashi daga cikin wannan aya ta 10 din Allah yake cewa innal ladhina, Suratul Fath ce, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Allah subhanahu wata'ala me yake cewa? Cewa waɗannan wanda suke maka mubaya'a, waɗannan wanda suka yadda da kai, waɗannan wanda suka sallama ma al'amarinka, suna mubaya'a ne a zahiri gare ka, amma suna mubaya'a ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ƙudura Allah tana saman hannayensu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ƙudura Allah tana saman hannayensu. Amma inda za ka gane Alƙur'ani yana fassara kanshi, a daidai wannan maganar bai'atul Ridwan ne.
Ba zai bar mutum haka nan da magana wacce take na'am.
Ba zai bar mutum haka nan ba. Kawai ba ka ɗauko wata aya daga cikin Alƙur'ani da ta yi maka daidai ba, sai ka tafi ka dinga kafirta al'umma annabi da ita. Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa mi? Saboda a tabbatar maka da waccan magana na cewa Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da sakina ne ga waɗanda ya tabbatar da a zukatansu cewa sun yi alkawali ne ba za su warware wannan alkawalin. Me Allah ya ce? Ya ce faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsihi. Faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi. Wanda duk ya warware wannan bai'a, suwa? Waɗannan da Allah subhanahu wata'ala yake cewa laqad radiyallahu anil
Anil mu'minina. Na'am.
Ko ba su ba ne?
Na'am, su ne.
Wanda duk ya warware wannan mubaya'ai, to ya sani bai cuta ma Allah da komi ba, kan shi ya warware. Kenan daga cikin su Allah ya san akwai wanda za su warware.
Na'am.
To kenan idan har muka tafi cewa dukkan waɗannan mutanen sun yi imani da Allah kuma dukkan su wajibi ne a bi su, 'yan aljanna ne, to dole a bi mutane irin suwa? Dole a bi mutane irin su Muawiya, dole a bi mutane irin su Amr bin As, dole a bi, dole a bi, dole a bi, dole a bi, ga sunan, ga sunan zuwa ƙarshe. Idan muka tafi a cikin irin wannan tafiya, Malam Anas, idan muka tafi a cikin ƙarƙashin Suratul Hujurat, cewa na'am.
Na'am. Wato Na'am. Wato shi wannan da za a ɗan ƙara ɗan bayanin ta ita wannan aya ɗin.
Saboda lokaci.
Na'am.
Wato Malam Anas, Allah subhanahu wata'ala yana magana da sahabban manzon Allah a wannan wurin.
Faman nakatha fa inna ma yankusu
Faman nakatha fa inna ma yankusu ala nafsihi, wanda duk ya warware wannan bai'ai da ya ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to tabbas ya sani cewa bai warware, bai ma bai cutar da Allah da komi ba, face kan shi.
Na'am. Kan shi yawa.
Kenan waccan maganar da Ibn Abbas ya yi na cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da sakina ga waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya san cewa za su tabbata, za su cika alkawarin Allah subhanahu wa ta'ala.
Za su cika. Na'am, to.
Ina jin ba mu karanta har zuwa abin nan din ba.
Na'am.
Yake cewa idan yake cewa wa man Aufa bima ahada alaihi Allah, wanda ko ku sani ya ku muminai, ya kuma abota wannan bai'a din, wanda duk ya tabbata akan alkawarin da ya ma Allah subhanahu wa ta'ala, to menene sakamakon shi? Fasayu'tihi ajran azima. To su ne Allah subhanahu wa ta'ala zai ba sakamako mai yawa.
Kuma dama gashi ƙarshen waccan Kun ce wa'adallahu alladhina amanu.
A wannan ƙarshe ɗin nan Allah ya ce Muhammadun Rasulullah zuwa ƙarshe ya ce mi innal ladhina wa'ada Allahu alladhina amanu, sai ce wa amilus salihati minhum
Wa'adallahu alladhina amanu wa amilu salihat maghfiratan wa ajran azim.
magfiratan wa ajran azima.
Kaman dai ita ma wannan din.
Wannan ya ce sayu'tihi ajran azima.
Ajran azima. Masha Allah.
Wanda ya tabbata ya zauna a bisa alkawarin da ya ɗaukan ma Allah. Wani alkawari ne ya alkawari? Alkawarin nan na bai'a da yi ma manzan Allah. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala inda ya nuna muku manzan Allah ɗan gatan shi ne, sai ya ce wannan bai'ar da kuke yi ma hannayen manzan Allah, to ba hannun manzan Allah ne kuke ma bai'a ba, Allah subhanahu wata'ala ne kuke ma bai'a. Ƙudurar shi tana sama, shi ya karɓi bai'ar da kanshi.
Shi ya karɓi bai'ar da kanshi. Na'am.
Amma wannan hannu ɗin kamar ta tarjama da wancan gefen suke yi na cewa Allah yana da hannu, yau ba tarjama Ibn Taymiyyah.
Kada ba tarjama Ibn Taymiyyah ba. Na'am.
Ƙudurar Allah subhanahu wata'ala tana bisa hannayenku, ita ce bisa hannayenku.
Na'am. Na'am.
Wato Allah subhanahu wata'ala suke ma bai'a. Don haka ku sani cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan bai'ar da kuke mai Allah ne, amma da sharaɗi. Sakamakon da zai baku zai ba wa wannan sakamako waɗanda suka tabbata a bisa wannan bai'a ɗin da suka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Idan ka ce mani wai dukkan sahabbai kowane radiyallahu anhu, kowane ɗan aljanna, kowane kaza, ya za ka yi da wannan aya ɗin wadda Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda na ce a cikin suratul hujra da yake aya ta 6, inda Allah subhanahu wa ta'ala na inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu.
Hujurat. Na'am, muje suratul Hujurat.
Waye wannan fasikin? Ba sahabi ba ne? Walid ko ba Walid ba ne?
Gaskiya ne.
Ba shi ba ne?
Allah ta'ala kuma da kanshi yake faɗa.
Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya kira shi fasiki.
Na'am.
Da kanshi Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi fasiki. Ko ba haka ba? Sannan kila karka ce mani wai wannan magana din cewa su sahabbai ne muhajirai, su ne Allah subhanahu wata'ala kaɗai ya sama wannan kaidi ko wani abu.
Na'am, gaskiya ne.
La maulana, hatta waɗancan mutanen da ake ce musabiqun al-awwalun a cikin suratul Tauba, Allah subhanahu wata'ala a nan ma yayi wata magana makamanciyar haka a cikin suratul Tauba.
Ƙwarai kuwa.
Allah subhanahu wata'ala a cikin aya ta 100 a cikin suratul Tauba yana cewa, afwan, na'am, Allah subhanahu wata'ala yake cewa was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar. Shi yasa wannan min din ma ita ma tab'idiyya ce.
Ƙwarai kuwa.
Was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum har zuwa ƙarshen aya, radiyallahu anhum wa radu anhu wa'adda Allahu wa'adda lahum jannatin tajri.
Wa'adda lahum.
Waɗannan su ma waɗancan ɗin sabiquna al-awwaluna ɗin ko sabiquna al-awwaluna ɗin su ma suna da nasu. Ba ko ba wai kasantuwar mutum ya kasance cikin sabiquna al-awwaluna ba shi ma radiyallahu anhum wa radu anhu.
Ba wai duka ba gaba ɗaya. Na'am.
Kila ka tambaye ni kamar in maimaita wata magana ka cewa saboda yawan matsalar mu, kila mu ko kamar da nace kowane lokaci mutane suna cewa ku shi a matsalar ku da sahabbai wa a'a, ba magana bace, magana bace ta magana ce ta fahimta addinin musulunci.
Na'am. Ba matsala ba ce ba.
Ka fahimci addini, ka fahimci alƙur'anin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kuma gashi wannan a Ƙur'ani ne ya karanto. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sabiquna al-awwaluna ɗin nan Malam Anas, mu tafi cikin su su ma mu gani a cikin wannan littafin Usdul Ghaba fi ma'rifatis Sahaba.
Na'am.
Shi ma duk wanda ya san wannan littafin, littafi ne nawa? Na sunna.
Ƙwarai kuwa.
A mujalladi na 3 wanda Darul Fikir suka buga, yake ce mana mi a cikin tarjamar Jahash, Abdullahi ibn Jahash, a ta ƙarƙashin tarjama ta 2856 yake cewa Ubaidullahi bin Jahash gashi nan gashi nan gashi nan ya bayani kanshi, ya ce aslama qabla dukhuli rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Daru Arqam.
Sallam.
Shi wannan Abdullahi din ya musulunta kafin manzon Allah ma ya shiga Darul Arqam.
Tun farko farko kenan.
Tun farko su sabiquna din ma ne wannan na yawa awwaluna awwaluna.
Na'am. Awwaluna awwaluna.
Yake cewa wa hajara hijrataini, Ila ardil Habasha.
Mhm.
Shi wannan bawan Allah ya yi hijira duka ma hijirorin nan guda biyu.
Mm. Na'am.
Wato yana cikin na farko farko.
Mm. Gaskiya ne.
Sannan gashi yana da wani imtiyazi.
Mm.
Hijira ta farko wanda mutane suka yi zuwa Habasha, Ethiopia ta yanzu, Afirka kenan ko?
Mm. Mm. Afirka, na'am. Mm.
Shi ɗin wannan ya ce huwa wa akhwahu,
Mm. Mm. Mhm. Mm.
shi da ‘yan uwan shi.
Mhm.
Suwa?
Mm.
Ya ce Abu Ahmad, wato shi da Abdullah ɗin, Abdullah bin Jahash, da ɗan uwan shi Abu Ahmad, wa Ubaidullah, da ɗan uwan shi Ubaidullah.
Mhm. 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 Mhm.
Yake cewa wa ukhtahum Zainab binti Jahsh, da ƴan uwarsu Zainab diyar Jahash, wadda ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mhm. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yace zaujin Nabi
Mm. Mm.
sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mhm. Na'am.
Waɗannan duka sun yi hijira farko, amma me yake cewa?
Tare da shi. Mhm.
Yake cewa fa amma Ubaidullah, amma shi Ubaidullah fa innahu tanassara bil Habasha wa mata biha nasaraniya.
Mhm. Mm. Mm. To. Mm.
Bayan duk an gama waɗannan, duk an gama waɗannan, to shi wannan ya koma Habasha, a can ya zama Kirista, kuma a kiristan shi ya mutu.
Mm. Duk radiyallahu anhu ɗin da yubayi'unaka da waye da sauransu. Mm. Mm. Mm.
To ya za mu yi da waɗannan su kuma?
Mm. Kaga kenan tabbas dole a koma ita waccan ayar a fahimci ya take.
Dukkan su ma wannan radiyallahu anhu ne.
Mm. Mm.
Wannan hijira biyu, Malam Anas, hijira biyu,
Mm. Mm.
banda ma hijira kuma yana da imtiyazi. ‘Yan uwansa ta auri ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To ya za mu yi da wannan?
Mm.
Idan ka ce mani dukka waɗannan mutanen da suka zo suka yi bai'an nan dukkan su radiyallahu anhu har zuwa ƙarshen su.
Mm. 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 Wato dai wannan sharaɗin da aka faɗa wanda Ibn Abbas ya kawo a ƙarƙashin tafsiri shine cewa dai mutum ya tabbata kuma ya mutu a haka.
Ka sa ƙwaran gaske yawa khalas, dole sharaɗi ne wancan fa'alima fi ma qulubihim.
Mm. Mhm.
Allahu subhanahu wa ta'ala ya riga ya san abin da ke zukatansu, sai ya saukar da musu da sakina.
Mm. Na'am.
Suwa waɗannan waɗanda za su tabbata a bisa wannan bai'ar da suka yi ma'aiki ba za su warware ta ba.
Na'am.
Idan ka ce mani dukkan su radiyallahu anhu wa radwanu, to ina za mu kai wannan?
Mm.
Ina za mu kai su Muawiya ibn Abu Sufyan? Ina za mu kai su Amr ibn As?
Mm.
Ina za mu kai su Walid?
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Alqur'ani sarahatan ya kira Walid, in ja'akum fasiqun binaba'in.
Ya ce in ja'akum fasiqun. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ina za mu kai mutane irin waɗannan? Gashi dai wannan hijira biyu yayi, amma ya koma ya zama Kirista, ya bar duniya.
Mm. Mm.
Usudul Gaba littafin shi ya ne Malam Anas?
Mm. A'a.
Waye shi?
Mm.
Ba sunne ne.
Mm. Gaskiya ne.
Kila kar ka ce wai na kawo maka littafin Shi'a ko wani abu, me shi zai je ya diba ya gani a ƙarƙashin tarjama mi ta 2800 da yanka, tarjama Abdullahi bin Jahash, ya diba ya gani gashi abin da suka yi magana.
Mhm. Mm. Mm. Ƙwarai. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Ga abin da
Duka sai ka tattara suka ce wannan kamar radiyallahu anhu
Radiyallahu anhu. Mm. Kuma kaman kwanaki baya da kuka ringa kawo mana misali, in sanda kuka kawo ita Suratul Munafiqun da batun abin da ya shafi duk dai maganganun da Alkur'ani ya gaba ɗaya akan munafukai, to suna ina?
shine abin da ke bani mamaki.
Mutum ɗaya ne aka zuwa yanzu nan za a ce ma mutum ɗaya shugaban su kaɗai aka sani.
Ai kila wani zai zagayo ya ce maka ai to kuma idan shugabansa kaɗai aka sani, abin nan tafiyar shugaba ko wucewar shugaba ba shi ke nuna hizb ɗin shi ko jam'iyyar shi ya tafi ba.
Mm. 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 Ya tafi ba ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Babu inda ake wannan.
Mm.
Kasantuwar tafiyar shugaba, hizbin shi ya tashi daga aiki, jam'iyyar shi ta tashi daga aiki, babu.
Mm. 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 Mm.
Kuma munafukan nan kamar yadda muka karanta a littafin Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim a baya na cewa su suka kawo cewa akwai waɗanda sun ɓoye munafurcin su sai bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka bayyana.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
Ga su a ƙarar zahiri, babban misali mutane irin su Banu Umayya, irin su Muawiya dan Abu Sufyan, me ke ba su yi ba?
Mm. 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 Gaskiya ne, ƙwarai kuwa. Mm. Mm.
Sun anshi musulunci ne a munafici.
Mm.
Manzon Allah ya tausaya musu ya ce ku tafi.
Mm. Mm.
Shi yasa ake kira su da mi?
Mm.
Da tulaqa.
At-tulaqa. Mm.
To idan ka zo ka ce mana dukkan waɗannan mutanen sunan su radiyallahu anhu, Ko dai mu ce mashi bai fahimci Alƙur'ani ba, ko mu ce ya fahimci Alƙur'ani amma bai yi imani da Alƙur'anin ba, ko kuma mu ce wancan al'amarin na Banu Umayya ne ke bibiye shi.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Da kuma ta'assubanci ma wani lokacin mutum ya gano amma ba zai saurara ba.
Da ta'assubanci. Sun gano, sun sani mana inda za su karanta Alƙur'ani. Shi yasa ni gabata malam, ka ɓata mu kanka lokaci wurin har da Alƙur'ani baka fahimce shi ba, bai da wani fa'ida.
Gaskiya ne.
Ku shekara 1000 kuna sanin duk harafi da wasali da ko ina yake a cikin Alƙur'ani, ma damar ka kasa fahimta wannan Alƙur'anin bai da wani fa'ida gare.
Gaskiya ne. Zai zama ma bil aks, zai zama mutum yana karanta Alƙur'anin ma Ƙur'anin.
Yawa. Zai zama irin wannan tafiya ta Ibn Taymiyya ta lalata mutane. Shi yasa a wancan magana ta min ɗin can, a alam na malaman nahau sun yi magana suka ce min bayaniya ba ta shiga cikin damiri. Bahasi ne ilimi na malaman nahau, mai so sai je diba. Min albayaniya ba ta shiga cikin damiri, ba ta shiga cikin wakilin suna, in ji Bahaushe. Min albayaniya ba ta shiga cikin wakilin suna. In ko ta shiga, to ta koma min at-tab'idiyya. Da zarar shine wancan min hum.
Kawai Minhum ɗin nan. Gaskiya ne. Kuma ƙari da abin nan malam, ba tare ku nike ba, yanzu misali mutum me amfanin wanda zai zo ya karanta aya ya tura wani ya je cikin kasuwa ya fasa bom mutane su tashi?
Eh, to ai yawa.
Kuma da aya wannan ya ci aje. Me amfanin yanzu wannan karatun aya
Ko su karanta aya Alqur'ani su sa mutum cikin keji su banka mai wuta.
Ƙwarai kuwa.
Ko su karanta aya Alqur'ani su gagara mutum ko su yanke shi.
Ana ɓata addinin ma gaba ɗaya.
Suna bata addinin. Wani Alqur'ani, mu fahimci Alqur'ani, mu fahimci cikin Alqur'ani, gefen shi ke fassara gefen shi, ɓangaren shi ke fassara ɓangaren shi.
Gaskiya ne.
Alqur'ani ba wasa ba ne, ba wasa ba ne. Shi yasa manzon Allah subhanahu wataala da ya tashi tafiya yake cewa mi na bar maku nauyayen abubuwa guda biyu, Alqur'ani littafin Allah da Ahlul Baiti. Ittira su za su bayyana muku Alqur'ani. Algamata malam, ittira su ne masu bayyana Alqur'ani, ba Ibn Taymiyya ba, ba Banu Umayya ba, ba sharar da ta biyo bayan su ba, su Muhammad bin Abdul Wahab.
To da kyau malam, muna godiya sosai. Za mu je hutu insha Allah mu dawo. Yan uwa masu kallon mu, za mu je hutun wato na biyu kenan. Za mu dawo kuma insha Allah. In mun dawo kuma za ku ba da gudunmuwarku da tambayoyi da kuma ƙarin haske da bayani a cikin shi wannan shiri din insha Allah. Saboda haka ku kasance da mu.
Kani kaɗan mu gaida su Ahmadu Tijjani, ba Iraƙi ɗan gaske su Abdulkadir Jilani, har Nasiru Alkabari kakanmu wali mai tsantseni.